Aka kawo mana hari a birnin Jos, aka yanka mana matasa mutum 604 a wannan, amma ba mu ji kalmar Turawa ba.
Na rantse muku da Allah, su suke muna. Wani Kirista zai ga mana wani Kirista shugaba aka cire dan gara ka kashe mu mutum 1000 da kashe mutum ɗaya shugaba.
Amerika za ta zo da sojojinta don su rama wa wasu abin da ake musu, kuma a arewa.
Har ila yau dai, malaman addini daga ɓangaren Islama na ci gaba da tsokaci game da batun yiwuwar kawo sojojin ƙasar Amurka yankin arewacin Najeriya domin dakatar da kisan da aka bayyana cewa ana yi wa mabiya addinin Kiristanci. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokaci na musamman daga bakin Sheikh Sani Yahaya Jingir da Dr. Abdallah Gadon Kaya har ma da Dr. Ahmad Gumi.
Kawo mun hari a 'yan taya don ina karanta Alkur'ani mai girma, aka kashe mana mutane ba iyaka. A wannan shekarar aka kawo mana hari a birnin Jos, aka yanka mana matasa mutum 604 a wannan, amma ba mu ji kalmar Turawa ba na suka. Aka zo shekara ɗaya bayan ta wuce, a yadin Buni aka kashe mana matasa a makaranta, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo aka jefa bom ya kashe ɗarurrukan mutane a Nyanya, gab da fadar gwamnatin tarayya, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo birnin Kano, masallacin Mai Martaba Sarkin Kano, aka shiga da bindigogi aka kashe ɗarurrukan musulmi, ba mu ji abin da Yahudawa da Turawa suka ce ba. Aka zo aka kashe mutane a birnin Gombe, aka kashe mutane a jihar Yobe, har shanunmu aka je kara aka kashe. Turawan nan da Yahudawa bakin su shiru. Sannan aka kashe mutane dubbai a jihar Borno, jihar Yobe, jihar Filato, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Adamawa, wanda kowa ya san an yi wannan ana yi.
Turawa suke cewa wai muna kisan calculated genocide of Christians in Nigeria. Wato mun yi dirasa, mun yi lissafi yadda muke kashe su. Na rantse muku da Allah, su suke muna. Wani Kirista zai ga mana wani Kirista shugaba aka cire dan gara ka kashe mu mutum 1000 da kashe mutum ɗaya shugaba. Wani shugaba aka kashe? Su suke kashe mana shugabanni, su suke kai ko dajin nan na gaya muku a nan masallacin nan, bayan na ƙara wa'azi, na yi sallah ne kai da rana ne, ba wa'azi ba ne. Soja daga one div, ina faɗan wannan ne domin har yanzu akwai wawaye a cikinmu, ba su san abin da ke faruwa ba. Ana so a haɗa faɗa tsakanin Hausawa da Fulani, ba su san faɗan nan haɗa shi aka yi ba, ba sani ba. Soja daga wandi ya zo ya ce yana so ya gani. Muka shiga ɗakin can falon nan muka zauna, amma na ce mishi zan yi rikodin abin da kake faɗa. Da ya fara magana na je a tsaya, zan yi rikodin. Ya ce ina ce faddal, gaya mu. Ya ce yadda ya ce operation suka shiga nan dajin Birnin Gwari, wani Kuyello da menene da wasu wurare, na faɗan su, yana gaya mun sunayen officers, captain kaza, major kaza, colonel kaza, brigadier kaza. Da suka shiga duka rugagen Fulani, duk wanda aka samu, yaro, akuya, komai aka samu a kashe. Na ce ka gani? Ya ce shi da idon shi ya ga mutum fiye da 300 wanda aka kashe, maza da mata. Ina nan da rikodin shi. Manyan ƙasar nan nasu safa sun ji wanda suka wuce, amma na yanzu nan ba su ji ba. Ta na ji shugaban soja yana wai menene, mutane sun gaji, kai ba ka iya kare su, ba ka iya kare su fa. Sannan mutanen suka gane, eh to wayannan mutanen za mu iya mai zama lafiya da su, mu yi sulhu ko sun fara kuma an fara samun sauƙi, wai sai a zo a ce a'a, kada ku yi sulhu da su.
Domin ba su yi sulhu da su ba, me za su yi? Me za su yi? Kun gane haɗa mu faɗa ake yi? Haɗa mu faɗa ake yi. Lokacin da soja ne ba labari ya ce wane da wane da wane an ɓaci sunansu, dukansu ba musulmai ba ne duka. Tun daga chief of army staff har GOC har wanda suka shiga suke, duka ba musulmai ba ne. Suka shiga suka kisan kiyashi makiyaya. Shikenan na ce ka yi recording, ya yi recording. A lokacin ƙarshen lokacin Jonathan ne. Ƙarshen lokacin Jonathan daidai ana a zai zaɓe. So lokacin Jonathan aka fara. Buhari ya zo ya same shi ne. Shi kuma da ya zo sai ya caɓa wuƙa cikin ciwo. Bai sani ba, dan bai tsaya mai fahimci abu. Shin yana da fahimta ma tukunna? Mun yi ƙoƙari a kutsa a same shi a zauna, ko da ke shi da yake fa in bai da kai ba, kana magana ka zai ka kallon ka, ta kallon ka, ta kallon ka, ƙara maganan ka, ka kwashi tabarman ka, ka tafi. Ba zai ji maka ba. Allah ji kanshi. Na je na samu duk wanda ya kamata a samu. Na ce kun ga abin da ke faruwa a daji. Kun ga abin da ke faruwa. To in an yi fast forward da muka shiga ainihin dajin ganin su, a maganar da suka faɗa kenan. Mu da an ce mu ake satan ma shanu, mu ne. Ashe satan shanun ma calculated rustling ne, calculated ne. Ku kace musu shanunsu, ku ba su bindiga da ƙwaya, kuma ku ce ga Hausawa ke musu kaza. Suka ce da aka zo daji da sojoji cewa za a yaƙi bandits masu kasir rasula, suka ce muka yi marhaba, sai muka ga kuma dangi ake kashewa, shi yasa muka ɗauki makami. Ko ba kwa gani YouTube suna magana sun faɗa a gaban commissioner police suka faɗa. To ka gani abin da yasa na bambanta da sauran kowai, domin ni na ji labarin tun kafin ya fito fili cewa na musu kisan kiyashi. To dole mu kun ga wani kiwon shanu nan da suke yi, a ba mutum shanu garke 1000, a ce yaro ɗan shekara 12 nan zaka ba shi shanu ka ce ya kai su Anambra, bai da compass, bai da GPS, duk yana kan shi. Ya ratsa daji, to baka yaƙi. To abin da ake so a yi shine mu fara yaƙi da wayannan mutanen, mu gajiyar da su, su ba su me gajiyar da mu. To wa ci nasara? Maƙiyan mu. Kun gane? Shi yasa da nan ce lalle ayi sulhu, sai hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya tashi. Lokacin su Buhari aka ce a mai da su bandits, wai don a yi amfani da jiragen da Amerika ta sa tilas muka sayo, wasu Takwana mene Tucano, tsofaffin jirage, wani mai farfela guda 12, wai su kuma ba 12 za a bayar gaba ɗaya ba, amma ku kawo kuɗin nan take. $500 million Buhari ya ɗauka ya bayar ba tare da majalisa ba, har suna so su tsige shi. Sai da su Senate President lokacin Saraki, so da suka je America suka takardu suka gyaggyara don kada a tona mishi asiri. Ai America sun ce ba za a yi amfani da jirgin ba akan farar hula sai terrorist. Saboda haka sai aka ce to gwamnatin Buhari ta mai da wayannan terrorist. Lokacin ma na fi ce kar ku mai da su terrorist, domin maimakon a gyara al'amarin za ku ƙara ɓata. Me yasa ku mai da su terrorist? Ko mu ɗin nan da muke shiga daji mu jawo hankalinsu kamar yadda muke jan hankalin ku nan, ba za mu iya ba, domin da mun yi sa ce gashi tare da we. Amma wallahi sai da suka mai da su terrorist. Yaƙi ne tsakanin ƙabilanci, ƙabilancin ɗin ma tsakanin sana'a, wayannan makiyaya, wayannan manoma, domin sun fi samun babu fulatanin gari ya fi ma shan azaba a wurinsu.
Sannan kuma da muka shiga, daga bakin su na ji, ba wani zai gaya mun ba, ba zan jira wani ɗan jarida ko wani ɗan SS ko wani ya gaya mun abu. Daga bakin su sun ce mun gaji, muna so a yi sulhu, muna so a yi sulhu. Wai sai kai kuma cin gaba, a'a, kada a yi sulhu, a ci gaba da yaƙin su. To ai baka da alatun yaƙin su, baka da shi. Shi wannan da ke cewa kada a yi sulhu zai iya yaƙin su ne? Hamas nan gashi nan America ta gagara fa, America ta gagare su, sai dai da aka zo aka yi sulhun nan aka karɓi me? Aka karɓi hostages. America nan ta gagari Taliban, yanzu suke mulki. Eh, Taliban sun gagari America. Shi ma yanzu can ana so haɗa su faɗa da Pakistan. Ku kashe kanku. Dole sai an samu malamai a kowane ɓangare masu tsawatawa, kai, wannan ba yaƙi mu ba ne. Kai, in ba da ban malamai ba, ku ya kuka gani Najeriya da Nijar da yanzu kare menene? Ko ba haka ba? Ba tsayawa kai aka ce ba, amma ba yi yunkuri ba. To wa ke ingiza a yi faɗan? Turawa. To shi na yanzu ba kwa ganewa. Kun ga yanzu sun samu mulkin, suna can, ku je ku yaƙe su, kada ku yi sulhu. Ƙauyawa sun samu sulhu. Ba da ku ne a nan muka kawo mutanen Giwa da makiyayan da manoma a nan ko? Aka raba musu kuɗin zan kun zauna lafiya, ku je ku yi noma, ko ba ku ba ne a nan? Don a nuna ga yanda ake sulhu. To bayan irin wannan sulhun kuma sai jami'ai kuma su koma baya su yinka halbin wayancan don su ɓata mai. Suna son sulhun? Kun san ba son sulhu? To suna son ba su son sulhun ne don a samu galaba, ko ba su ne don mu kashe kanmu? Don mu kashe kanmu. Akwai wani shugaba ya faɗa da bakin shi haraf, "Let them kill themselves." Wani su kashe kansu. Da haka an ce mashi 'yan Boko Haram sun yadda a yi sulhu, ya ce kai, ƙyale su su kashe kansu. Ina Saudi Arabia, Makka, hankali na tashi. Wani labari na ja BBC. Wani limami ne a Maiduguri lokacin da ake yaƙin Boko Haram. Da asuba sun je sallan asuba, aka tattara 'ya'yan shi su 11 a gaban shi aka bindige su. 'Ya'yan Boko Haram ne. Shine lokacin shi muka ta surutu, aka ɗauko NSA namu musulmi aka saka, ya zazzaga ya ce mafi yawan waɗanda ake kama aka kukkulle a cikin prison da sunan Boko Haram, duk yawanci ba 'yan Boko Haram ba ne. Amma suka laɓe da Boko Haram. Ko yanzu da kuka ga Boko Haram za su yi ɗaukan bomb su je United Nation. Sun san ma wani abu United Nation? Su je United Nation Abuja su saka bomb. Bomb ɗin da ya fara tashi a ƙasar nan a Eagle Square, wa ya saka shi? IPOB suka saka. Amma lokacin president ɗin ya ce? Ya ce ba su ba, yana kare su. Kuma shi ɗin ne suka sa ɗauko muna kuma yanzu ba. Bomb ɗin da aka saka, IPOB ne ta saka. Sai aka ce sun saka bomb a ina? United Nation. Nan Sultan Bello ma sun an kafa bomb, amma wurin cire shi wani ya mutu ko? Jaji, muna da babban hafsan soja, aka saka bom a Jaji, shikenan aka samu dalilin cire shi. To don an saka bom a wuri, shikenan sai ka cire shugaban shi ya saka. Don shine layi ya zama cewa Army Staff. Aka saka Kano masallaci, Suna ce mana Boko Haram ne, don sa rabe da Boko Haram. Saboda haka, wa yake calculated genocide a ƙasar nan? Mu ne ake kashewa. Mu a kashe muna shugabanni, Sardauna in faɗa, a kashe muna mutane a daji na faɗa, a kashe cikin gari, gashi nan duk su suka mana bom da sunan Boko Haram, ƙarya. Aka wani saka wani road block, mutum dattijo ya zo ko kan mashin ne sai ya sauka yana mai duk na ƙarya na banza, duk na ƙarya na banza. Shine za su je su gaya wa Amerika wai gashi ana kisan Kirista a ƙasar nan. Saboda haka yanzu dai abin da ya kamata hukuma ta yi, duk manyan manyan da ke cikin ƙasar nan, daga Chief of Defense Staff, Chief of Army Staff, Chief of Naval Staff, wayannan duka su zo su yi public statement, su ce wannan maganan genocide ɗin nan is false and malicious, false and malicious. Shine fa'idan sa su wurin, don su ga cewa ba kuma yake musu ba. Amma su yi shiru. Kuma wayansu pastors ɗin ne suka je Congress na America suka faɗa, pastoci da ƙarya. Wani pastor ma a Sokoto yake zaune. In ana kisa ba a Sokoto za yi ba. To sun same mu ne haka zube kara zube, ba magana, kowa na tsoro.
Nan take ciki da wasu mutane suka jefa mu a cikinta, muna fatan Allah kare mu. An samu wasu bara gurbin marasa kirki cikin Kiristocin ƙasar nan, matasan suka yi ta rubutu a Twitter da kafafen yaɗa labarai, musamman da Turanci, suka yi ta yaɗawa da kuma rubuta takardu, suka kai har ƙasar Amerika cewa a arewacin Najeriya ana kashe Kiristoci, ana hana su addininsu, an hana su sakat, an ce zagin Annabi laifi ne, an ce zagin Ƙur'ani laifi ne, an ce zagin Musulunci laifi ne, rayuwar suna cikin barazana, kamar da yadda takardun suke nuna. Da aka sun samu nasara har sun kai ga majalisu guda biyu na ƙasar Amerika, an tattauna akan matsalar, kuma su sun yadda, su can American sun yadda, har ma shugaban ƙasar siyasa baki. BBC sun faɗa, kafafen yaɗa labarai sun faɗa cewa za su ɗauki mataki mai tsauri akan arewacin Najeriya dangane da takurawa 'yan uwansu Kirista da ake, kamar yadda ya faɗa. Wasu abubuwan da ya kamata a ce wani ne yake, ba shugaban ƙasan ba gaba ɗaya. To kaga shi da kansa ya fito ya magana. To in fact, yau ma kamar labarin da suka sake yau na ƙarshe, sun yanke cewa za su kawo sojoji. A yadda muke a Najeriya, bayan faɗace-faɗacen da muka sha na Boko Haram, na bandit, ba mu kuɓuta ba, a ce yanzu Amerika za ta zo da sojojinta don su rama wa wasu abin da ake musu, kuma a arewa kawai. An cuce mu, an zalunce mu, kuma an shiga hakkinmu. Kuma waɗanda suka yi wannan, ko Kiristocin ne, in suna ganin za su ci nasara akan wannan, su da kansu ai ƙasar ba za ta musu daɗi ba. Iyakaci dai abin da za su zo su yi ta kashe mutane. Ba wanda za ku iya hanawa sallah, wanda za ku iya hanawa azumi. Gwamnatin Najeriya gaskiya ta yi ƙoƙari, suna ta disclaiming, suna cewa ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne, suna ta tura takardu, foreign affairs suna ta yi, da wasu daga cikin 'yan siyasa suna ta yi. Yanzu abin da ya damu shine yaran mu matasa da ba su ma waye ba, ba su ma san me ake ciki ba, 'yan social media sun fi ƙwarewa a TikTok da kiɗa da rawa da tara gashi da yin abin da za su samu trending. Amma su waɗancan da TikTok ɗin da Facebook ɗin da YouTube ɗin da Twitter ɗin da wacece, da ita suka yi ta amfani suka yaɗa wannan propaganda, suka ɗebo hotunan inda aka yi ta kashe musulmi, sai suka juya suka ce su ake kashewa. Duk inda aka yi faɗa aka kashe musulmi, sai suka juya hotunan.
Sai suka ce kawai su ake kashe. To yaranmu kuma sun yi shiru, wani abu daban suke yi wanda ya kamata a wayan musu da kai 'yan social media mu, tunda yanzu duniya ta zama ta media ne, kuma sai ku yada ku ce ƙarya ne, ku ta ɗauko hotuna ku ce ga wuri kaza an kashe ku, ga wuri kaza an kashe ku, ga wuri kaza an kashe ku. Yanzu dan girman Allah, Kiristan Najeriya a arewa, a ina kashe shi? Ina ne arewa? Kirista nawa ne a Sokoto? Mutum nawa aka kashe a Sokoto? Me aka yi? A Katsina guda nawa suke? Nawa aka kashe? A Maiduguri ƙwaya nawa ne? Nawa aka kashe? A Gombe Kirista nawa aka kashe? A Bauchi Kirista nawa aka kashe? A Kaduna Kirista nawa aka kashe? Kaduna makabartar musulmi ne ma, Zangon Kataf da aka yi ta yaƙi aka yi ta kashe. A Kano ga sunan sun fi musulmi ma da yawa kuɗi, suna da ƙatuwar unguwa tasu da komai da komai nasu da komai. Nawa aka kashe? A Jigawa nawa aka kashe? A Yobe nawa aka kashe? Ina ne arewa? A Neja nawa aka kashe? Wai me aka yi a ƙasar? Wani fada ne aka yi? Me aka yi aka kashe Kiristoci? To daman ana ta neman ya za a wargaza ƙasar nan. Malamai sun sha muku bayani ya za su yi su wargaza ƙasar nan. Kuma duk tashin hankalinsu arewa da arzikin da Allah ya baku arewa, kuna da 'yan kasuwa, kuna da addini, kuna da jama'a, kuna da jari, kuna da noma, kuna da ruwa, kuna da arziki, kuna da kaza, kuna da ana ta faɗan sai an wargaza ƙasar nan. To ku yi ta addu'a Allah ya sa ba shine dalilin waɗannan mutane na wargaza wannan shani. Yanzu in ban da gajeren tunani ba, yanzu kiristan ƙasar ne zai tura takarda don a yi masa wannan. To in aka zo aka yi wannan abun, shi ya zai? Amerika ta zo da sojoji. Ku duba abin da aka yi a Iraki fa, Saddam Hussein. Ku duba abin da aka yi a Libya, ku duba abin da aka yi a kaza, ku duba abin da aka yi kaza. To wallahi tallahi idan ba a tashi aka miƙe tsaye aka ƙoƙarin kawar da wannan abun ba, in suka fara dukan mutane, to ni dai ban ma san wannan ƙasashe ne muke tare da su za su kawo mana taimako ba. Ban san wani makami muke da shi za mu kare kanmu. Da wannan abin ya faru shikenan, yan iskan cikinmu da yan fashi cikinmu da sace-sace da ta'addanci da kashe-kashe, kenan ƙasa ta lalace. Waɗannan mutane ba su yi mana adalci ba. Su 'yan kudu lami lafiya, ba su da damuwa, don su ba su ake magana ba, lami lafiya. Mu ne masifar, musamman jihohi guda 12 suka ce. Malamai ya kamata su farka, a yi ta faɗakar da mutane, a yi addu'a, a fara yin addu'a, a fara yin addu'a. Faɗa da yaƙi da irin wannan manya-manyan ƙasashe da suke faɗa da duniya, mu ba za mu iya da su ba sai dai Allah. Kuma Allah ya sa ka su wani abu ya zo ya faru na abin da za a wargaza ƙasar nan a watse kuma a ta gudun hijira. Amma kar ku manta, duk masifar da ta taso muna da magani, muna addu'a, kuma Allah yana ba mu nasara. Ku ta karanta Qur'ani kuna addu'a, ku ta salloli kuna addu'a, a makarantunku, a masallatanku a ta addu'a. Yanzu abin da ake ciki kenan. 'Yan siyasanmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu, kuna ina? Gwamnoninmu na arewa, kuna ina? Sarakuna masu rawani, kuna ina? Wannan fa ba matsalar malamin addini a majalisi mutum 30, 40, 50, 100 ya yi magana a sa a social media, wallahi bai isa ya magance wannan abun ba. Dole fa sai mun zauna a teburi guda mun tattauna mu kuɓutar da ƙasar mu da ɓangaren mu. Yanzu suna ina? Yanzu gwamnonin bai kamata su yi mitin da gaggawa ba? Jihohinku ne fa. Sarakunan mu yanzu ba ku da, ba za ku yi taro ku nemi mafita ba? Sauran sanatocinmu 'yan siyasa, shikenan kawai kun tafi Abuja.
Kalas, Allah ya saka dan uwa Kawu Sumaila, honorable, shi ya fara tada wannan abun a majalisa, kuma ya samu goyon bayan mutum 20 a ciki. Ya faɗa ya ce muna da wuri 50 a arewa, duk mu aka yi ta kashewa 50. Muna da wuri 10 wanda aka yi ta sake mana bama-bamai da sunan kuskure, wai kuskure aka yi, amma duk musulmi ne aka kashe su. Su kawo nasu. Duk wani kiristan Najeriya ya isa ya kawo wuraren da aka yi musu kisan da aka yi wa musulmi. Bala'in Boko Haram kaɗai da ta kashe mu bai ishe mu bala'i ba. Wallahi labarin bai da daɗi, saboda yaƙi bai da daɗi, faɗa bai da daɗi. Ko ƙasashe masu ƙarfi in sun shiga yaƙi ma labarin bai da kyau. To mukan da wa ma za mu yaƙi? Ba za ka yaƙa? Me kake da shi za ka kare kanka? To da ƙarshe idan an nemi su yi sulhu su kasi, to za su kafa dokoki ne masu tsauri akan addinin musulunci. Kar a yi kaza, kar a yi kaza. Ba mamaki a ce a rinka sai da giya a ko'ina, a bar mata su yi karuwanci a ko'ina. Ba mamaki su ce kar a yi duk a sake cewa zagin annabi laifi ne, duk wanda ya zai zagi annabi ma ya zaga misali. Ba mamaki a ce ba wani magana zagin musulunci kaza ne, ba wani magana in wani kaza kaza. Sai Allah ya san irin dokokin da za su zo su zuba. Kuma dole bori menene aka ce wai? Tunda ba kwa so a yaƙe ku, to ga dokar da za a ba ku. Idan an kafa kuma ya zama doka, shikenan sun samu yanci. Za a zo a yi tararrashin su, a yi ta lallaɓa su yi abin da suka ga dama. Mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su kaza da sauransu. Yanzu jiyan nan, shekaran jiya ko jiya, wani taro da aka yi, wanda aka yi, ku lura da, ina so ku lura da motsin ƙasar nan. Waga wasu suna taro sun tafi coci ba, sun tafi suna haɗin kai, ba ku lura ba? To ku rubuta ku aji, wani abu ne. Ba ku lura ba? To me yasa sai a wannan lokacin, daidai lokacin da ake wannan abun, musulmi malamin addinin musulunci ya je su haɗu da mutanen nan su faɗi abin da suka ga dama? Daga cikin wani abin da wani ya faɗa, cikin wani fasto ya ce ai shi da duk inda ya ga musulmi, shi fa a Kano yake, cewa ma kusan a Kano aka haife shi, yana shekara 50 na ji, ya ce ai shi da inda duk ya ga musulmi ya ga mai kashe shi. Sai da wannan malamin ya zo yana wa'azi ya gane ashe ga masoyinsa. Yanzu wanda yake a nan Kano, kiristan da yake Kano, yake da kamfani, yake da gida, yake da school, yake da makaranta, mu kai masa 'ya'yanmu, yake da kasuwa, mu je mu siya, suna da kasuwannin da su ne suke da majority a Kano. Sun yanzu ya kamata wannan wanda yake kiristan nan garin ya buɗe baki ya gaya mana wannan bakar magana. Kuma gwamnati bai kamata ta ƙyale shi ba. Duk gatan da aka maka, yau akwai kirista ma mai jin daɗi irin kiristan Kano mai kwanciyar hankali? Ka ce wai da duk inda ka ga musulmi ka ga mai kace ka to guda nawa aka kashe muku? Kaga wannan cin fuska ne. Wai da duk wai sai yanzu ne da ya ga wannan mai wa'azin ya zo, yanzu ya gane cewa ana son sa, yana son sa shi, sauran duk ba sa son sa. Wannan ka ajiye shi barkace bila adadin. So dan Allah muna kira ga 'yan uwa, ni na yi wannan bayani ne saboda ai addu'a. Ai addu'a, a roƙi Allah, Allah ya kare. Duk yadda za a fahimtar da gwamnatin Amerika cewa wannan magana ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ne, a yi, kun fi mu sanin hanyar. Ku nuna musu ba haka ba ne. Kuma ku nuna gwamnatin Amerika ba abin da muke so irin zaman lafiya. Ku nuna musu mu a zaune muke lafiya, ba mu da wata matsala. Mu yanzu matsalar mu a Najeriya matsalar Kirista ne. Mu sace mu da kashe mu da ake da yunwa da take kashe mu shine dame mu da talauci.
Yanzu muna da wani case, wani faɗa tsakanin wani Kirista da wani, muna da shi? Ba mu da shi. To ya za a ƙirƙirar mana abin da ba mu da shi kuma a yaƙe mu a kansa? Ajanda ce kawai. To amfanin ku ku samari social media, abin da za ku yi ta yaɗa kenan, kuna disclaiming, ku yi ta rubutu. Yanzu za ga sun yi rubutu a Twitter akan wannan abun, sai ka ga comment 100, mutum 100. Wallahi malam Bahaushe ɗan arewa bai fi mutum uku huɗu ba, saboda gaba ɗaya rubutun turancin ma dama yaran mu ba sa karantawa, da turanci suke abin su. Da haka ƴan uwansu Turawa da can sai su ta gani tunda da turanci suke. Mu ko rashin mutuncin mu ya kare da Hausa ne anan, mu zagi wancan, mu ɗauko hoton wannan mu zaga, mu zagi wannan malamin, mu zagi wannan matar, a zagi wannan, a ta kaza. Abinda muka fi yin trending kenan. Amma ga abin da ya cinkare mu na bala'i shikenan. A cikin addinin mu nan an samu jihar da tafi ko ina musulmi da ƙarfin addini da waye, Kano, su ma an zo an shuka mana fitina a tsakanin mu, ana ta faɗa a daidai wannan lokacin da ana ƙoƙarin a kawo mana babban hari. Kun lura, babban hari ake nema a kawo mana a ƙasar ko a arewan gaba ɗaya, kuma sun zo sun haɗa mu faɗa da junanmu a lokacin da ya kamata mu haɗu mu zauna mu ga za mu kare wannan bala'i. To yanzu bala'in ya zo, ba ruwansu da wani ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan waye, kowa ma maki shi za su. Ban sani ko kun lura. Faɗan muna ta faɗa da junanmu akan kaza akan kaza, mu kirkiri rikici da babu shi. Sun gama seta mu, in sun haɗa mu mun tafi can hankalinmu ya bugu muna kaza, sai su kullo mana wani abu kuma. Amma kaɗan ne masu tunani da wayewa a cikin haka. Wallahi mu je mu yi addu'a. Kuma 'yan siyasan mu, ku jefa ku yi abin da ya kamata ku yi. Gwamnatin Najeriya ta sani cewa ita ma zaman lafiyanta shine da kwanciyar hankalinta ta yi disclaiming, ta ƙaryata wannan abu, kuma ta fara neman taimakon ƙasashe da za su taimaka mata wajen baki a musu bayani fa wannan maganan ba haka take ba. Kar a kawo mana yaƙin da ba mu shirya masa ba. Kar a zo a yi ta kashe mana mutane haka kawai ba hawa ba sauka, abin da babu shi. A kashe mu, mu kuma a zo a daɗa ƙara kashe mu. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba mu mafita. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.